Assalamu alaikum, barkanku da dawowa channel ina na YouTube inda za ka saurari labarai kala-kala. To yau dai gwamnatin jihar Sokoto ta soke duk wasu takardun mallakan gidaje ko fili da gonaki a faɗin jihar. Tun daga lokacin da aka ƙirƙiri jihar Sokoto zuwa yau, bayan shekaru 50 ko fiye da haka da suka gabata. Gwamnatin wato Ahmad Aliyu ta baiwa al'ummar jihar wannan wa'adin watanni 4 domin sabunta takardun mallakar gidajensu, gonaki da kuma filaye. Al'ummar dai sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu game da wannan yunƙuri da gwamnatin jihar ta yi.
Yayin da wasu ke ganin hakan zai taimaka wa gwamnati wajen tantance mallakar filaye, a haka wasu kuma ke ganin yunƙurin zai ƙuntata wa al'umma duba da halin da ake ciki na matsalolin tsaro, tattalin arziki, talauci da kuma sauransu. To a magana dai da ake ciki, tuni dai wasu da abin ya shafa suka garzaya kotu domin ƙalubalantar wannan mataki na gwamnatin jihar Sokoto da take yunƙurin ɗauka. Menene ra'ayoyinku game da wannan labari? Ku danna like, subscription, ku yi sharing. Na gode.